Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ɗan Nazi'a, wadda marubuciya Asma Baffa ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.
Kada ku manta da ziyartar channel ɗin Farida Effects domin sauraron sababbin littattafan da take kawo muku daɗaɗa. Kada ku manta da danna mata subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenta. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Ko zama ba su yi ba, Maryam mai awara ƙawar Nabila ta shigo riƙe da hannun 'yarta wacce za ta yi shekara 10 mai suna Amal. Maza suka mata sannu da zuwa, ta zauna tana cewa, "Ina Nabila?" "Tana bedroom, yanzu za ta fito," Annur ya furta. Tunda Maryam ta zo, 'yarta Amal take ta faman kallon Annur, tana jin kunya tana ɓoye fuska. Maryam ta ce, "Amal, lafiya kuwa?" Ta saki murmushi ta ɓoye a bayan mamanta. Nabila ce suka fito tare da Asad yana ta fushi. Nabila ta ƙi bin sa gida. Ficewa ya daga gidan bayan sun gaisa da Maryam. Tare da gidan abban Nabila ya wuce, zai kai ƙara can. Nabila kuma zama ta yi kusa da Maryam suka tafa. Nabila ta ce, "Shi'uma, yaushe kuka dawo daga Saudiya?" Maryam ta ce, "Wancan satin. Kin ga yadda kika ƙara kyau da ƙiba? Lallai Maryam kina hutawa." Maryam ta ce, "Aikin fini wallahi, ni ya dole na canja, ba aure sai hutu don jin daɗi. Masha Allah, na ji an ce wanda ya riƙe ki sun koma sabon gida. Wallahi kan ai yanzu shi ma alhamdulillah ya yi kuɗi." Nabila ta ce, "Maryam, kina sha'aninki ta gidana, wannan wanka haka kamar ba za a mata ba." Maryam ta yi dariya ta ce, "A nan nake kallo yanda yaro ya girma har da gemu, ikon Allah, mun kusa yin sadaka." Annu ya ji daɗin maganar Maryam ya wani shafa gemunsa. Amal a hankali ta raɗa Maryam ta ce, "Mama, shine saurayina da nake faɗa miki." Suka sheƙe da dariya gaba ɗaya har su Annur. Naziya ta ce, "Ke yarinya, idan ruwa ya yi tsami sai akuya mai gemu. Wannan na antinki ne Nazi'a, idan kin girma ki nemi naki." Annur ya ce, "Yarinya, tafi bayan mamanki ki yi bacci. Annur ba mijin yarinya ba ne, sarakan shirme. Wuf za a yi da ni, kin ga wacce za ta aure ni." Maryam tana dariya ta ce, "Nabila, ɗan nan naki ashe ke gado sak. Wallahi duk irin maganar ki da abin dariya duk ke ce. Ai bai da kunya," Nabila ta furta. Annur, kawo mata abin sha. Maryam ta ce, "Kamar mace. Nabila, za ki sa shi aiki." Ta ce, "In dai Annur ne kamar macen yake, abinda tare muke girki da shi idan baya ofis ko su yi da Nazi'a." Maryam ta ce, "Guda amma ya kamata Nabila, tunda da aure a tsakaninsu kuma suna son juna, to a yi musu auren." Nabila ta ce, "Ba wai ne ba Maryam, bana so kuruciya ta kwashi sa Annur, a yi masa aure ya kasa riƙe Nazi'a, kin san yara fa." Karab Nazi'a ta ce, "Zai iya mana, ai yaran yanzu sun fi manyan hankali. Manya wasu banzaye ne, ba su iya soyayya ba, sai neman kuɗi kamar za su yi sata." Nabila ta ce, "Ba su fa da kunya." Anur ya kawo katon tire shaƙe da kayan ci da sha ya ce, "Maman Amal, gashi da yawa na kawo miki saboda na ga alama kina yi na." Wayar Anur ce ta kara, ya duba ya ga dadansa ne. Da sauri ya ɗaga tare da ficewa waje. Ya ce, "Daddy, ina jin ka." "Kai Anur, da kai za a dinga haɗa baki ana barin gidana ko?" Anur ya ce, "Ba ruwa na Daddy, an ce in zo mu tafiya zan yi da Mommy. Zan ce ba zan je ba, kuma gaskiya Daddy mu ba ma son Zahiya wacce kake kulawa. To matuƙar kana son mu shirya, ka ba wa momin ka shawara ku da gida, ka ji ko?" "Ai zan yi ƙoƙari Daddy." Asad ya kashe wayarsa. Bayan Maryam ta tafi, gab da magariba Anur ya samu Nabila a bedroom ɗinta. Ta yi abu magariba ta fito. Anur ya ce, "Mommy, kin ga Daddy ya kira ni a waya ɗazu, wai ni nake zuga ki ki koma, nake baki shawara don Allah. Kawai ku dawo gida, idan ba haka ba zan ɗauki mataki." Murmushi Nabila ta yi bayan ya gaya mata tare da cewa, "Rabu da shi, ka ce ina ki amincewa mu koma.
Ka san idan muka koma wallahi asirin da shegiyar Zahiya ta masa sai ya ci shi, ya aure ta, samun lafiyar mu ɗaya kawai mu zauna a nan. Asad kuwa ranar ko baccin kirki bai yi ba saboda tunanin Nabilansa, amma da za ta dawo sai ya tsane ta. Abba kuwa shawara ya ba wa Asad kan ya yi wa Annur aure da Nazi'a kawai a wuta, saboda shi Abba bayan Asad yake bi, bai kawo asiri aka yi mishi ba, shi yasa ba yarda da zancen su Nabila. Washe gari ya kama ranar Talata, Annur bai kori ba, ya koma ofis da aiki. Ƙarfe 1:30 ya kira Nazi'ansa ya ce ta kawo masa abinci. Nabila ta da kuma a basket mai kyau da na Annuru da na Asad. Nazi'a ta tuka kanta zuwa can. Ta fito ɗauke da basket, Awwal ya hango ta da sauri ya sha gabanta. Yana cewa, "Barka da zuwa 'yan mata." Nazi'a ta ja tsaki ta gaba. Awwal ya sauri ya sake shan gabanta. Annur ta sama cikin ofis nashi a cikin windo yana kallon abin da Awwal ke yi. Ransa ya ɓaci, kishinsa ya motsa. Da sauri ya koma tare da ɗaukan biro ya rubuta wa Awwal takardar kora daga aiki. Nazi'a tana shigowa ta ji ya ba da umarni a kira masa Awwal. Awwal bai kawo komai ba, ya zo a ransa yana zagin Annur ya takura mishi. Yana shiga Annur ya miƙa masa takarda, ransa ɓace. Awwal ya buɗe ya gani, gabansa ya faɗi, ya fara roƙon Annur. Annur kuwa ya ce, "Get lost, ka san matar da zan aura ce, amma shi ne za ka na tare mata hanya, kana kunyata ta idan duniya, kar na sake ganin ka a wajen nan." Awwal ya jawo shi ya ja kwafa ya ce, "Za ka ga abin da zai same ka," ya bar ofis ɗin. Annur ya ce, "Shege bakin uwa, da ganinka an san mamanka ta gama tsine maka, kana cikin fushin Allah, kwartan banza, za ka haɗa takara da ni, ni da matata ka dinga bibiyar min ita tun ba ya auren ba. Irin su ne masu neman matar wani." Annur sai masifa yake shi kaɗai. Nazi'a tana ta jin daɗin yadda yake kishinta da santa, miƙewa ta tsaye ta ce, "Zan tafi to darling Annur." Langwaɓewa ya yi tare da marai da cewa ya ce, "Zo ki ɗan riƙe ni ki kama ni, jiri nake ji, an ɓata min rai. Gaba ɗaya na kumbura saboda fushi." Nazi'a ta dafe masa kafaɗu kamar wani mara lafiya. Ya zauna a kujera ya ce, "Yi min tausa," ya ɗago da fararen kafafunsa tare da ɗaura sa a saman tebur. Nazi'a ta ɗan matsa masa su ya ce, "Gashi nan ƙaiƙayi amosani ne ya dabaibaye min. Gaba ɗaya na yi amfani da kum ɗin kiranan nan, kin jona min amosani." Nazi'a ta gano ƙarya Annur, amma haka ta sosa masa kaɗan yana lumshe idanuwansa kyawawan gaske abinka da mai kyau. Nazi'a ta ce, "Na gama gaskiya, kina ji ina jin ƙaiƙayi kamar kwarkwata ce a cikin gashina, ta yi ‘ya'ya, duba ki gani." Nazi'a tana dariya ta ce, "Waye yake da kwarkwata yanzu? Ko a ƙauye an daina, tsafta ta baza duniya, bare kai Annuriyar da kake ɗan gayin nan, kullum gashin ka sai ya ci kuɗi." "To ba zan duba ba, na gaji." Allah ya gani ta furta ka za ta tafi. Ya ce, "To zuba min abincin mu ci tare, idan ba za ki ci ba tafi da wanki." Har ofis ta kai wa Asad nashi ta ce in ji Nabila saboda Nabila ta bar gidan. Murna ya dinga yi ya karɓa ya ci sosai. Nazi'a kuwa tare suka ci da Asad, sannan ta kwashe kwanukan ta tafi gida da su. Annur kafin ya dawo gida sai da ya yi wa Nazi'a shopping kayan lashe-lashe da cosmetics tare da kayan sawa ready made Arabian dress. Haka momin sama ya siya mata nata tare da ƙannansa. Asad ya samu labarin Annur ɗinsa ya kora Awwal, shi ma ya dinga faɗa tare da kiran Annur bayan sallar isha ya ce, "Ka zo gida, ina son ganin ka." A gidansa Annur ya je iske dadansa Asad ya ce, "Me Awwal ya yi da za a kore shi? Baka da hankali, kai ne mai kuɗin ko mai ma'aikata da har za ka kori wasu? Giya kake sha ko me? Ba za ka nemi izini na ba?" Annur ya turo jajayen lips ɗin shi gaba wanda iri ɗaya ne da na Annur ya ce, "Daddy, kwarto ne fa." Nazi'a ya rungume a cikin mutane. Sai na tsaya ina kallon shi haka kawai ya lalata mana ita, ya je bariki ya nemi kalar nashi mana.
Kuma kayanka Daddy ai nawa ne, ta ya zan bari ana ɓarna ina kallo? Wallahi ni kowaye matuƙar zai taɓa mutuncin iyalina ko ba mutunci. Asad ya ce a har iyali ne da kai? Eh mana, Annur ya furta. Allah ya shirye ka, to tafi ka bani waje. Annur ya ce mu kwana lafiya Daddy, idan ranka ya ɓaci ka yi haƙuri. Ya fice tare da komawa gidan Nabila. A sarkam tunda Nabila ta bar gidansa yake fama da matsananciyar kewarta, wanda idan tana gidansa baya jin hakan. Jiya lallai fa ba zai iya kwana ba ba tare da ya je gare ta ba. Shekarewa ya cikin shadda ruwan kunun kanwa ya fito kamar sabon ango yana zuba ƙamshi ya nufi gidan Nabila na yaji. Honorable Chairman na Murja babu yanda ya iya, haka ya yi komai na auren Murja. Murja kuwa ɗaurin aure ta ce ita ba ta so mutane su san ta yi aure don kar sa mata ido. Safiya ta ce a ɗaura da daddare, haka kuwa aka yi ranar Asabar da daddare ƙarfe 8 na dare. Waliyan Murja da na ciyaman da 'yan tsirarin shaidu aka ɗaura auren Murja da ciyaman kan sadaki 100,000. Murja tana murna ta ce wallahi na fi budurwa tsada, kaga ikon Allah. Safiya ta ce yo 'yan matan nawa ne ake karɓar 20,000, 30, 50, ke kam har 100,000. Murja ta ce sai ya ganni ma tare da yarinya na dawo 'yar shekara 8 zai sha mamaki, gashi ba damar saki. Shi kuwa ciyaman har da raba musu gida da uwar gidansa, shi a dole mai amarya yana baza babbar riga ya shiga gidan amarya har bedroom ɗin shi. Yarinya yar budurwa ya hango kwance a kan gadon shi tana ta bacci, ya ce ban gane ba, me zan gani haka wannan fa? Murja an ci kwalliya ta saki murmushi ta ce ‘yar auta ta ce wannan, ban iya aure na rabu da ita. Ciyaman ya share gumin goshinsa tare da ajiye hularsa gefe ya ce dama kin taɓa haihuwa? Murja ta ce aure yara na biyar suna garinmu, wannan ita ce auta, mantawa ne ban faɗa maka ba. Ya ce to yanzu saboda Allah ai sai ki bari ko za ta zo sai nan da 'yan watanni sannan ki kata. Murja ta ce ni wallahi ba na iya bacci sai tana kusa da ni, gado ɗaya muke kwana. Saboda haka idan baka ƙaunarta sai dai ka nemi wancan ɗakin ka kwanta, amma ni da ita nake kwana. Ran ciyaman ya ɓaci ya ce a wani garin mahaukatan kika ga ana kwana da yaro, ba ki da hankali, ubanta ne ni ko me? Murja ta ce ko ɗaya, ai uban wannan yarinyar ya fi ka komai honorable. Haushi ya sa ciyaman ya kwashe Murja da mari, bata taba zato ba, tunaninta asirinta ya ce ba abin da zai iya yi mata. Murja ta dafa kumato ta ce wallahi sai ka sake ni. Ciyaman ya sake fusata ya ce ki je na sake ki saki ɗaya. Hannu Murja ta ɗora a ka tare da kurma ihu. Kuka tana la kun ji ya sake ni. Wallahi da gaske ka ci ubanka malam ubanka shege tsinanni kamun ƙarya ashe aiki bai yi ba. Allah ya isa 10,000 ta. Ciyaman ya tsaki ganin Murja yadda ta zube a ƙasa tana ta birgima tana sumbatu. Ciyaman yana ƙoƙarin fita, Murja ta riƙe rigarsa ta ko'ina ta shiga ihu tana jama'a ga kwarto, kwarto jama'a ku kawo agaji. Kafin ka ce mutane sun fara cika gidan saboda ƙarfe 10 na dare bai yi ba. Mutane suka damƙi ciyaman ganin zai sha duka a banza. Idan ga wallahi matata ce, ƙarya ce ta muku akan mun yi faɗa. Na rantse da Allah matata ce, faɗa maka yi ta min sharri. Har an fara dukan ciyaman sosai sai kuma wani dattijo yana sai ce a tsaya a saurare shi yana da gaskiya. Ciyaman ya gigice ya dinga ba su labarin auren da ‘yar da Murja ta kawo masa da faɗansu. Don suka koma kan Murja suna zaginta sai da suka gaji suka bar gidan. Ciyaman ma ya hau mota sai gidan uwar gidansa. Waya Murja ta ɗauka tare da kiran Safiya ta ba ta labarin komai. Safiya ta ce to da alama asiri bai yi ba ko ya karye, gobe da safe mu koma dillali mu sayar da gidan nan mu fece da kuɗin kawai mun ci rabonmu. Haka kuwa da safe da wuri Murja ta ɗauko takardun gida da ciyaman ya ganganci ya damƙa mata a hannunta.
Suka kawo mai siya tare da siyar da gidan cikin arha aka siya gidan miliyan 7. Gidan miliyan 7 a miliyan 4. Suna dafa kuɗi suka tabbatar sun faɗa akawun ɗinsu. Suka tattara nasu ya nasu kaf suka tafi tasha tare da shiga motar Lagos. Can za su je su kafa sana'a mai kyau. Daga baya sai su dawo su kwashe yaransu da ke ƙauye. A sarkan Nabila ta yi shirin bacci tana fesa turarurruka. Ya shigo bedroom ɗinta lokacin kuwa ya kwanta. Anur da Nazi'a su kaɗai ne suke zance a falo. Wai zance Anur ya zo har da cin kwalliya ta yafa mayafi, shi ma ya sha shadda ta gaske. Ƙarfe 9:30 na dare Asad ya ce su bayan sun gaisa ya nufi ɗakin Nabila. Su Anur kuwa hirarsu ta masoya suke, ya za su shirya shagalin bikinsu. Rajiya ta ce yara nawa kake so mu haifa? Anur ya ce ya danganta da yadda za ki iya haifo su, ainihin san mijinta ce ni. Ni dai idan mijina ya amince huɗu ko biyar sun ishe ni. Ya kike cewa mijinki aini za ki ce, cewa za ki yi idan na yarda, to ai kai nake nufi. Yau yanzu na ci zance ranar da za a kawo ki gidana wani kalar kaya za ki saka min? Indian dress ko na Hausawa? Ta ce Indian dress cewar Nazi'a. Ya ce irin rigar nan wacce za ki ga bayan rigar a kwakware sai igiyoyi da nazari da aka ɗaɗɗaure ta da su. Da su za a fara ɗaukan karatu. Nazi'a tana dariya ta ce wai karatun nan naka a ranar farko wani babi za ka fara koya min ne? Babin farillai, ai da farillai za a fara sannan sai komai ma ya biyo daga baya. Na ma manta ranar Sunday ƙawayena za su zo su uku. Za ku gaisa suna son ganinki. Sun ce Allah ya kawo, ta ce Allah ya kawo su lafiya. Ki yi musu girki mai daɗi yanda za su san tawa ba irin tasu ba ce. Nazi'a tana dariya ta ce wai namiji da ƙawaye, kawai ka ce abokai. Ta ce an gama ranka ya daɗe. Hannu ya ce kai maza da daraja suke. Kalle ni yaro na kin girme ni, amma yadda kike girmama ni, kin yarda ni ne dai oganki. Allah kenan dole a ce da mijin iya baba ya zaki ya anti Nazi'a sai haƙuri kaddarar ki ce haka. Allah ya rubuta miki ni ne mijin biyayya ta zama dole a gare ni. An ce mace ɗan ɓangaren namiji aka cire ta aka yi ta. Allah mai iko kin riga ni zuwa duniya amma kuma kin ga da kashi na aka yi ki tun ba a halicce ni ba. Nazi'a ta ce to mu dai kar kai mana saɓan Allah ka bar wa Allah ikonsa. Hannu ya ce na ga ishara kuwa sai da kika jira ni na ɗan girma sannan kika raine ni. Ni kuma gashi zan yi ciki da ke ki ɗaura daga inda kika tsaya da raino har mu koma ga Allah. Gaskiya na tausaya miki anti. Haka zan dinga cewa yi kaza a yi kaza kina toyin labai a gaban ƙawayenki ki ce ogana ne ya kira ko ogana ba zai yarda ba. Allah sarki mata rayuwarku abin tausayi. Ki min komai da nake so ki min girki na ci. Na zo kuma na ce ban ƙoshi ba sai na ƙara da ke. Nazi'a ta ralla masa rara ya dariya ya ce ai gaskiya ne daɗin sai ya mana yawa mu maza. Wata rana kuka zan dinga saka miki fa. Dariya Nazi'a ke yi kawai ta ce ka bari ana ɗaura aure sai ka fashe da kuka ai wannan dama a zaune take. Na gama bukin ɗin kalar kukan zan yi na musamman ana shafa fatiha. Ƙarfe 10 na dare miƙe ya ce mu je bacci zan yi gobe da wuri zan je ofis. Nazi'a ta miƙe ita ma suka kashe kayan wutan duhu ya mamaye wajen. Nazi'a kuwa tana ganin Asad ta yi mamaki da murna amma sai ta danne. A jikin Miro ya mata wata zazzafar runguma a tare suka lumshe ido. An daɗe ba a haɗu ba. Jiyowa ta yi hankali suna fesin juna ta tsira masa kyawawan idanuwanta shi ma haka. I miss you ya furta cike da shauƙi cikin nutsuwa ya haɗe bakin su waje ɗaya. Cikin raɗa ya raɗa mata to ni fa yunwa nake ji. Ta ce to bari na kawo maka abinci. Hijab ta daura saman yar guntuwar rigar baccinta ta buɗe ƙofa kenan ta ga ƙofar Annur a buɗe da ƙofar Nazi'a ita ma a buɗe. Rabewa ce tare da leƙa kanta kaɗan Annur ta hango a tsaye.
Cikin ƙofarsa yana cewa, "Nazi'a, idan muka yi aure sunana ya koma Annur." Nazi'a ta yi dariya ta ce, "Saboda yadda za ka dinga walawa ko?" Ya ce, "Eh, nuna min kayan baccin da kika saka, kar Daddy ko Mommy su fito." Nabila ta hangame baki ta ga Nazi'a ta juya ta sake juyawa kamar wata sarauniyar kyau. Fitowa Nabila ta yi da sauri suka wanke ƙofa, kowa ya faɗa bed ɗinsa tare da yin baccin ƙarya.
'Yan uwa, kada ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi.